Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wasu hotuna da aka hango na jaruma Maryam Yahaya sun tada hatsaniya kuma haɗi da cece-kuce a dandalilluka da dama, inda ake ganin cewa ai jarumar irin wannan makeup ɗin da take yi yayi yawa. Sai dai kuma sai aka fara da tsohon zance daga irin abin da ya same ta har ya zuwa wannan lokaci. An sani, kun sani, na sani cewa hakikanin gaskiya jaruma Maryam Yahaya ta samu wata rashin lafiya yadda ta samu tangarɗa a rayuwarta, wanda har yanzu ake ganin cewa daraja da kimar Maryam Yahaya ɗin ba su dawo a idanun 'yan kallonta ba, duba da su 'yan kallo suna amfani da zamaninka ne kuma da lokacinka. Daga lokacin da aka ce lokacinka ya wuce, to hakika sai dai kai ma ka zama ɗan kallo kamar yadda da ake kallon ka. Lalle babu shakka wannan lokaci za mu iya cewa jaruma Maryam Yahaya ta zama 'yan kallo a wajen sauran jarumai, duba da yadda jarumar ta masana'antar Kannywood ɗin, wato Maryam Yahaya, ta kasance ta yi rahin lafiya sosai wanda aka ta ɗauki ba daɗi, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa daga ƙarshe aka samu maganin cutar tata da ƙyar. Lalle babu shakka wannan cuta da jaruma Maryam Yahaya ta yi ita ce nan sanadiya kuma makasudin abin da ya sa jarumar ta kwanta dama a yanzu haka a harkokin shirye-shiryen wasan barkwancin, wato na Hausa. Ana ganin cewa jarumar ya kamata a ce an mata babban wani fim wanda zai ɗaga ta ya kuma dawo da kimarta da darajarta. To sai ake hasashen cewa tun a baya ma ai ya kamata a ce an mata, wanda sai yanzu kuma da ake ganin cewa jarumar kullum sunanta ƙasa yake. Ana cikin wannan surutu ne sai kuma aka hango wasu sababbin hotunan jarumar na masana'antar Kannywood, wanda aka yi ta mamaki a dangane da fitar da waɗannan hotuna da ta da yanayin yadda siffarta da kamanninta suka sanja a jikin hotuna. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin asalin menene yake faruwa akan wannan jaruma da wannan irin hotuna ne, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika mutane da dama suna zagin jaruma Maryam Yahaya a dangane da bayyanuwar waɗansu hotuna nata. Mutane suna ganin cewa ƙalubalantar jarumi ko kuma jaruma a yayin da suka yi wani abu ba daidai ba shine abin da zai sa su gyara kuskurensu. Wai to ma menene abin gudu ko kuma abin tsana a dangane da waɗanda 'yan tsirari suke karewa jaruma Maryam Yahaya ɗin kenan? A dangane da waɗannan hotuna da jaruma Maryam Yahaya ta saki, mu a ganin mu babu wani aibu, duba da yanayin yadda bata fito ta yi fitsara a jikin hotunan ba. Kawai dai an ga kamanninta sun sanja ne da kamar Maryam Yahaya ta koma wata iri, yayin da ake ganin cewa kawai asalin makeup ne da kuma iyawa yasa jarumar ta sanja kamanninta. Lalle babu shakka mutane da dama sukan cewa idan dai har mutum yana so ya canja kamanninsa a lokacin da ya ga dama, to za a iya kiran wannan ɗin da ɓadda kama da kuma yaudara da kuma damfara. Kamar yadda ake hangen ciko babu kyau, to haka ma sanja kama da ka irin kamar da Allah ya yi ma, shi ma za mu iya kiransa da babu kyau. Akan haka ake kalubalantar jarumar masana'antar Kannywood da cewa jaruma Maryam Yahaya ta daina dukkanin wasu abubuwa da take yi na harkar fim da kuma sauran abubuwa irin waɗanda suke nuna cewa ita jaruma ce ko kuma wasu abubuwa, sai dai yanzu da take fitowa tana yi. Sai dai waɗansu hotuna ne yanzu da suke fitowa su ne suka jawo mata cece kuce kuma suke jawo mata cece kuce. A dangane da yadda ake ganin cewa jarumar ta kwanta dama wajen yanayin ɓangaren fitowa a cikin fina-finai, wajen yanayin ɓangaren fitowa ga masoyanta ta nuna masa ita masoyiyarsu ce, sai ake ganin jarumar ta yi kunnen uwar shegu kamar ma ita ba jaruma ba, kawai ta zama chila girl, sai dai kawai ta hotuna ta abubuwa ta dora a social media, wanda ake ganin kuma duk mafi akasarin abin da take yi din yanzu na fitsara ne. Hakan ya kai ya kawo kuma ya tabbatar da cewa a matsayin jarumar na jaruma, a matsayinta kuma na mai hankali da kuma kamala, ya kamata a ce jarumar ta ci gaba da abubuwa irin na hankali da kamala. Masu sauraron mu ne da kullun, shin menene abin da za ku ce akan wannan jaruma? Fatan alkhairi za ku yi mata kuma fatan a tallafa mata ta ci gaba da harkokinta na fim.